Ya iso kaina ni Hajiya Jummai, yau layi ya iso kaina.
Sata aka yi a cikin gidan nan. Kuma akan aikin da zan yi. To har idan mutum bai ansa baki ba, to zai mutu har lahira.
Ba ni wayata.
To Allah dai ya tona barayin nan asiri.
Wallahi sai in tsalle in in fasa miki baki.
Ma fo leti.
Mara kunya sha sha sha.
Murja ta murje ta yi sace sacen ta cinye kayanta.
Kullum sai sata.
Kamfanin K2K Films Production sun saba kawo muku kayatattun shirye-shirye, musamman shekarar 2023 da ta gabata. Wannan shekarar 2024, sun shirya tsaf domin kawo muku kayatattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, ban al'ajabi da kuma ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi.
Zallar mata.
Kin gani, kitso na zo ki sakan mata kanta ki min kitso na, sauri nake yi.
Saka jira layi.
Ba 200 take biyan ki kuɗin kitso ba?
Wata ran ma basi yake yi.
To ni 2000 zan biya ki.
Eh, Allahu akbar.
Ke kin isa ki zo ana min kitso ki ce in tashi zaki bada 2000, ke kuma har da cewa wai Allahu akbar. Kin ga ke idan baki fita daga ido na kin fita daga sabgata ba, zan miki rashin mutuncin fa da ba za ki manta da ni ba.
Zallar mata.
Wallahi duk zan mai da ku ƙauye. Tarkata ku zan mai da ku don ban ga amfanin ku ba.
Na farko, kaza ta shiga gidan madam ba a bisa ka'ida ba. Ta shiga ta tsatsaki da faffiyar shinkafa. Ta tsatsaka misalin wacce ta kai ta 8,500.
Labari da kuma bada umarni KB Show Gaida. Mai ne lissafinsu a cikin wannan gida? Shin me suka shirya? Wata caca suke bugawa? Lissafin ya je daidai ko kuma shirin nasu daban ne?
Zallar mata.
Barauniyar nan ganin ta kika yi ko kama ta kuka yi da hannu?
Satan da aka yi a cikin gidan nan, ke ce.
Ya kike yin abu sai ka ce baki san wace ce Laura ba?
Na ci tafa, na ci Lagos, na ci Alaba Rago.
To wallahi daidai nake da ki.
Ba a banza nake a zaune a Kano ba wallahi. Tattare su ki bar min gida. Kika watsa ni da kuɗi? Na watsa banza wofi.
K2K Movies, a nan ne kadai za ku yi mana subscribe a YouTube channel ɗinmu.
Zallar mata.
Wannan shirin zai fara zo muku ne ranar 8 ga watan 6 shekarar 2024, ranar Lahadi, misalin ƙarfe 8 na dare.
Ya kasuwa?
Wallahi alhamdulillah. Hajiya, ya garin, ya kwana biyu?
Kala wallahi, mu dan ga takalmin can.
Wanne kenan?
Wannan.
Wannan ko wannan?
Eh, wannan da ka fara taba.
Wannan kenan.
Eh, mu gani.
Kai, kuma kin ga baki ne yanda kike faran nan. Kalar ki ne. Wallahi Allah. Yawwa Hajjaju. Kin gan shi.
Gaskiya bai mun ba, mu ga wancan.
Okay. Wanne kenan?
Wancan mai kyalkyalin.
Wannan?
Eh.
Eh, gaskiya ne. Kai, ni ai ya kamata ma in ce miki ga wanda ya kamata. Yawwa Hajjaji, wannan ko?
Eh, wannan.
Yau kuma kin ga shi ma fa kalar, kai, gaskiya yake, kin iya zaɓe. Kai.
Kuma kaman fa zai shiga da wannan jakan ko wancan ne ma?
A ai sai dai wannan kalar jakar. Kin ganta?
Gaskiya takalmin yayi. To ya za yi?
Yawwa, to Hajjaju, yayi dai wannan?
Wallahi yayi, normal ne.
Ni na sani.
To, abin da za a yi wannan, tunda dai ba laifi na ga kwanaki kin shigo mun yi business, to bai kamata a ce yanzu kar a ce za a yi abin da ba shi ba ne ba. Wannan takalmin bari mu miki sauƙi yanda za ki iya siya.
To me sauƙin sa?
Sauƙin sa ki bani 13,000 kawai, ba matsala. Amma kuɗin sa 17. 17 shine kuɗin
Dan Allah ban yi ma ba.
Hajjaji, mu da muke business kuma a zo zancen ban yi ma ba a nan.
Ka kalle ni mace iya mace, ka zaka ce ban yi ba? Ai na yi ko? Yanzu dai abin da za a yi, baby, dan Allah ka dan ban takalmin.
Na?
Ka dan ban takalmin nan.
Ka mu ga?
Dan Allah ka dan ban. Ni fa mace ce. Dan Allah ban yi maka ba, ka kalle ni sama da ƙasa.
Ke kin ga dakata da Allah. Me haka? Bani. Me haka? Ya daga kin zo business kuma sai ki kama baby baby. Kar ki ɗauka ina ɗaya daga cikin mazan da suke mata suke jan ra'ayinsu akan business ɗinsu. Ƙarya ne. Ba na ɗaya daga cikin wannan wallahi.
Haba bawan Allah, ni fa ba talaka ba.
Ki da Allah dakata, stop making noise. What are you talking about? Ya kin zo kan business ina kina nema ki raina min hankali ki ce wani baby baby saboda ki cuce ni.
Are you out of your senses?
Yes. Ko me zaki faɗa ba ni da hankali saboda me akan business na kika zo za ki cuce ni. Naira 13,000 in yi miki in bai miki ba ga hanya na zaki iya warewa.
Irin wayannan ba taɓuwa suke ba, 'yan wahala ne kawai.
Nonsense.
Ɗaukaka ta, ɗaukaka ta, ɗaukaka ta, ɗaukaka ta.
Ai ka yi haƙuri, yanzu a ganta.
Okay.
Ya aikin?
Alhamdulillah. Ya naku?
Wallahi ga shi ana ta.
To Allah ya taimaka.
San da zuwa.
An kira dai, barka da aiki.
Constable, ba minti 2. Barista, ko ban ce komai ba. Wato, na san yaron nan yana da gaskiya. Duk da halin da ake ciki. Amma dole ne ka san mu sa shi a cikin suspect.
Kwarai kwaren ke daɗe. Zarginsa ya zama dole. Tun da yana ɗaya daga cikin wanda suka haɗu da ita a garin Kano.
To na gode da ka fahimci abin da nake nufi. Wato, amma alfarma ɗaya nake nema a gare ka. Ba ma son yaron nan ya bar garin nan har sai mun gama bincikenmu.
Ranke daɗe, insha Allah ba inda zai je. Domin ko da yana da wajen zuwa zan sa mai gidansa ya hana shi.
Ɗaukaka nufin Allah.
Insha Allah.
Saboda barin shi garin nan ko guduwa shi zai tabbatar da cewa zargin da ake a kansa to fa zai tabbata. Shi isa muke so a riƙe shi duk yadda za a yi kar ya bar garin nan. Duk lokacin da muke buƙatar ganin ku sai mu ce ku zo, sai a zauna.
Ranke daɗe, ba matsala. Duk lokacin da kika kira mu za mu amsa kiranki domin tabbatar da adalci. Insha Allah.
To mun gode sosai barista, za ka iya tafiya.
To ranke daɗe, a huta lafiya. Godiya nake ranke.
Yawwa.
Ɗaukaka ta, ɗaukaka ta, Ɗaukaka ta.
Constable.
Gari gari na je sai mini a yiriri.
Mutumina, mutumina.
Ya kake?
Ka ce kana nan.
Ina nan.
Ai ji ne a jikina yadda aka kwatanta min nan.
Wallahi baby, kina ji? Wannan shine abokin nan na Kaduna wanda nake baki labari. To ya kawo mana ziyara ne nan.
Okay, ya kake?
Lafiya lau babba.
Ya gida, ya aiki?
Wallahi normal normal.
Ya hanya?
Wallahi normal.
An zo lafiya?
Lafiya lau. Ya na same ku?
Wallahi lafiya kalau, alhamdulillah.
Masha Allah. Aikin san da yake shi din banda ma dai kawai dai zumunci yayi ƙarfi yayi karanci ne. Kin gan shi nan abokina ne tun na yarinta. Mun taso mun yi makaranta, mun yi wasan ƙasa tare, komai dai da kika sani idan ma kika gan mu zaki sha iyayen mu ɗaya. Wallahi a bagen shakuwa bai yin wani abu bai gaya min ba, haka zalika ni ma bana ɓoye mai wani abu. Wallahi. So abokina, So abin da yake tafa da ni, ka san me yake faruwa ne?
Na'am. A'a.
So akwai wani gaye Auzi. So gaba ɗaya lamarin sai na bani tsoro. Sabida shi mutum ne wanda bai da wani buri Wanda ya wuce kawai ya ga mace ya gurɓata rayuwarta. So zaka ga wallahi ina gaya ma fa, mace duk tarbiyarta, ke ko liƙabi kike sawa kina yawo da Ƙur'ani a hannu kina sa hijabi ko da safa ne ba a ganin ƙafanki da hannunki. Idan kika yi arba da auzi kwananki ya ƙare, kin zama sori.
Ai na gaya ma yana shigowa nan ina ganin sa a nan da irin babe haka 'yan mata, amma ban cika damuwa ba saboda na san ni Kausar ita ba ta yaudare ni ba, ba ta ci amana ta ba, ba ta yaudare ni ba dan gida, na yadda da ita.
Wai kai
Ta ya ma zan yaudare ka?
Wai kai abokina, amma tambaye ka. Dan kaniyanka na ga kai kyau kai kiba ne. Wai me kake ci? Ai da
ni nan ba ka da dama.
Wallahi ni dama fa tunda na ga duk majority a Kaduna zan dinga ganin a social media kana yawo. Na ce a'a, wai mutumin nan ko dai harkar media ya koma ne? Sai na ga dai ilau dai ashe wai shushe nan TikTok wai kai ne.
Ni ne nan.
To ni yanzu in na ma je na faɗa a wani gun ai ba za a yadda ba.
Kin ji?
Allah babba yarinya akwai inda zan je ran nan ma da na je wai na ce na san shi abokina ne, wani ma da so ya zage ni fa. Kaman ya ina kai ina wannan, na ce kai to ai ba zai yadda ba to.
Komai lokaci ne.
To dan Allah ina so ni ma gaskiya abu biyu na zo yi garin nan, ko ba haka ba? Kaga dai da lamarin nan da ya shafe ni da kuma gaskiya ina son ɗaukaka.
Kana son ɗaukaka?
To ɗaukaka ai duniya ce mutumina.
Kana son dai yanzu a koya ma yadda aka yi TikTok?
Wallahi so nake.
Account kawai zai buɗe. Kawai ka buɗe account ka fara aiki ka samu yarinya ku shaƙu kamar ni da Kausar ɗita.
Kai tsaye kawai ka ce min zan kawo waya na ka buɗe min account ka saita min.
Baka da matsala.
Amma yanzu in ka banni nan ya zan yi?
Usi gaye.
Allah ya biya shi nan TikTok to ko ba ka ba. Ko kuma in biyo ta hannun babba yarinya ita ma dai ta sama mun.
kai fita A no. Ni dai zan samu ma ni ka ƙwace min ita, na san halinka da sinacin.
Matsalar ka na san halinka tun muna yara, mugun kishi ne.
Allah kin ga laifi na. Na ga ma kina ni kallon sa ta gefe, ni zaki kalla.
Kai ai kuma bai kamata kai ka yarda da ni, ai kamata ya ce ka yarda.
Normal ne ba ma.
To shikenan ba.
Ɗaukaka ta, ɗaukaka ta, ɗaukaka ta.
Haba Alhaji. Ai ka bari a gaisa. Amma daga fara waya babu komai ba gaisuwa sai ka fara faɗan naka na gado. Amma ka kwantar da hankalinka, wallahi muna iya bakin ƙoƙarinmu ganin Zainab ta dawo gida. A'a, kar ka damu, insha Allahu yarka ai yarmu ce. A'a Alhaji, kai zaman ka, ba mu buƙatar zuwanka Kano yanzu. Mu ma kawai mun isa. Ai duk abin da zaka wakilci kanka, mu za mu wakilce ka. Wallahi ba wani abu da muke ɓoyewa, komai daidai yake tafiya, kuma ina mai tabbatar maka insha Allahu abin da yau yayi gobe Zainab za ta dawo gida. To Allah ya ƙara mata lafiya, ka faɗa mata kwantar da hankalinta za ta ga Zainab. To shikenan sai ka ji ni, na gode sosai, sai an jima. Ikon Allah, wannan wace irin gazawa ce irin tamu, a ce yarinya ƙwaya ɗaya tilo ta gagara samuwa daga gare mu? Gaskiya ba zai yiwu ba, dole sai an nemo yarinyar nan ko aljana ce.
Kada ki zauna. Ke wace irin mara tunani ce? Eh? Wace irin mara tunani ce da ba ta yin tunanin abin da ya kamata ta yi? Kawai duk abin da ya zo ranki zaki aikata? Yanzu abin da kike tunani kike shirin ki aikata yanzu kina tunanin cewa ya daidai?
To dan Allah wai me na maka?
Oh, baki ma san me kika yi ba. Baki ma san me kika yi ba. To na samu labarin cewa wai wata ƙawarki ta taso takanas tun daga Kaduna ta zo garin nan. Wai ke kike ba ta gurin sauka, ke ga mai masaukin baki ba? Ta gudu ta bar iyayenta, ba za ki ba ta shawara akan ta koma gurin iyayenta ba. Ke ce za ki ba ta gurin masauki, wai har kike ƙoƙarin za ki haɗa ta da masu gala. Ta je ta dinga wasan gala.
Kaga baby, dan Allah wannan abun kada ya shafi maganan auren mu.
Dama kina tsoron matsala? Ai da kina tsoron matsala, ai da baki aikata abin da kike shirin aikatawa ba yanzu. Ku je kuna yanzu inda ke ce ƴaƴan yadda kika haifa ta gudu ta barki ta je wata ta ya zaki kalle ta?
Ni dai gaskiya ka daina kwatanta min da ƴata da haka.
Oh, ashe ba daɗi. Ai idan kika ga na haƙura, to lallai kin gyara wannan kuskuren ne. Yanzu ke har zaki kira kanki ƙawa ta gari?
Ni dai dan Allah yanzu wannan abun dan Allah ya wuce, ka ji?
To ina so ki sani, in dai magana haƙuri kike magana, in kina son haƙura to lallai dole sai kin gyara wannan kuskuren.
Zan gyara insha Allah.
Shikenan.
Yanzu dai in zauna ko?
Ba zama za mu yi ba, dan ni din ma kawai irin raina ne ya ɓaci sosai wallahi. Jiran zuwanki kawai nake yi. Mu je, mu je.
Dama wallahi muna neman ka, na so a ce mun same ka da ni da abokin nawa, abokina mun zo wurin ka.
Okay.
Wallahi muna son dama baka shawara ne akan wannan abokin nan naka.
Wa kenan?
Abokin nan naka Abdul mana, akan sabgan nan taku ta gala, yana faɗa wasu maganganu ya ci a ce ka ɗau mataki a kansa.
Allah sarki, na gode sosai, amma wani abu da baka sani ba, ni wannan harkar already ma na yanke shawara don na barta.
Alhamdulillah.
Ka san komai ana son ci gaba.
Haka ne.
Na haƙura da ita, na koma harkar fim, so nake na zama jarumi. Saboda ko me kake a duniya ana son ci gaba.
Haka ne.
Kana abu wanda iya wasu mutane ne tsirari suka san ka, yanzu kuma ina so duniya ta san ni in zama jarumi. Waccan harkar na raba da ita saboda abin da yake ya mun yawa. Duk da harkar da kake da ita ka fara ba za ka yadda ita ba don ita ma ta mun rana. Amma ci gaba ake nema, ka samu ci gaba sai ka wuce wurin.
A gaskiya na ma munna wallahi, na ma munna.
Na gode sosai, na gode, na gode.
Allah ya taimaka.
In ka ce ka ce masa na gode.
To shikenan ba.
Fita za ka ne?
Eh, fita To shikenan mu je ka rage hanya.
Ba fita zan yi da. A ni ta nan zan yi, na san kai nan za ka yi saboda mota ta ba mai.
To ba matsala.
Ɗaukaka ta, ɗaukaka ta, ɗaukaka ta, ɗaukaka ta.
To, kamar yadda na gaya miki, dan Allah ki sa ido, ba na son a samu wata matsala. Ki kula da ita da kyau. Kin ji ko?
Insha Allahu Daddy, ba za su samu matsala ba.
Good. So, ba na son wani matsala ya same ta. Kamar yadda na gaya miki, gobe zan tafi Kano. Sai ki sa ido. Da kin ga alamun jikinta zai yi tsanani, maza ki kira likitar kafin ni ki kira ni.
Insha Allahu, ina ganin wata matsala in Allah da zan kira likita ta zo duba ta.
Na gode.
To Daddy, Allah ya kai ka lafiya ya dawo mana kai lafiya gida.
Amin, na gode.
Ah.
Tashi ki.
Wai yau layi ya iso kaina, ni Hajiya Jummai, wai yau layi ya iso kaina.
Sata aka yi a cikin gidan nan. Kuma akan aikin da zan yi. To har idan mutum bai ansa baki ba, to zai mutu har lahira.
Ba ni wayata.
To Allah dai ya tona barayin nan asiri.
Wallahi sai in tsalle in in fasa miki baki.
Ma fọ létí.
Mara kunya sha sha sha.
Murja ta murje ta yi sace sacen ta cinye kayanta. Kullum sai sai sata.
Kamfanin K2K Films Production sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2023 da ta gabata. Wannan shekarar 2024, sun shirya tsaf domin kawo muku ƙayatattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, ban al'ajabi da kuma ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi.
Zallar mata.
Kin gani kitso na zo ki sakan mata kanta ki min kitso na, sauri nake yi.
Saka jira layi.
Ba 200 take biyan ki kuɗin kitso ba?
Wata ran ma basi yake yi.
To ni 2000 zan biya ki.
Hey, Allahu akbar.
Ke kin isa ki zo ana min kitso ki ce in tashi zaki bada 2000 ke kuma har da cewa wai Allahu akbar. Kin ga ke idan baki fita daga ido na kin fita daga sabgata ba, zan miki rashin mutuncin fa da ba za ki manta da ni ba.
Zallar mata.
Wallahi duk zan mai da ku ƙauye. Tarkata ku zan mai da ku don ban ga amfanin ku ba.
Na farko, kaza ta shiga gidan madam ba a bisa ka'ida ba. Ta shiga ta tsatsaki da faffiyar shinkafa. Ta tsatsaka misalin wacce ta kai ta 8,500.
Labari da kuma bada umarni KB Show Gaida. Mai ne lissafin su a cikin wannan gidan? Shin mai suka shirya, wata caca suke bugawa, lissafin ya je daidai ko kuma shirin nasu daban ne?
Zallar mata.
Barauniyar nan ganin da kika yi ko kama ta kuka yi da hannu?
Satan da aka yi a cikin gidan nan, ke ce.
Ya kike yin abu sai ka ce baki san wace ce Laura ba?
Na ci Tafa, na ci Lagos, na ci Alaba Rago.
To wallahi daidai nake da ki.
Ba a banza nake a zaune a Kano ba wallahi.
Tattare su ki bar min gida.
Kika watsa ni da kuɗi? Na watsa banza wofi.
K2K Movies, a nan ne kadai za ku yi mana subscribe a YouTube channel ɗinmu.
Zallar mata.
Wannan shirin zai fara zo muku ne ranar 8 ga watan 6 shekarar 2024, ranar Lahadi, misalin ƙarfe 8 na dare.